Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Nan gaba kaɗan ne za a kammala taron COP26 kan sauyin yanayi da ake yi a Glasgow. Wakilai na fuskantar matsin lamba domin cimma yarjejeniya da dukan ƙasashe za su amince da ita. To yayin da taron na COP26 ke kawo ƙarshe, za mu leƙa wani ƙauye a arewacin Tanzania inda aka bullo da wasu dabarun noma domin yaƙi da sauyin yanayi. Wani taron ƙasa da ƙasa a kan Libya kuma da aka yi a birnin Paris na Faransa ya kira ga Rasha da Turkiya da su janye sojojinsu na haya daga Libyar ba tare da ɓata lokaci ba. Nan da ayin sa'o'i ne za a kammala taron COP26 kan sauyin yanayi da ake yi a birnin Glasgow. Wakilai na ƙoƙarin cimma yarjejeniya ta ƙarshe. Wani sabon daftarin yarjejeniya ya kira ga gwamnatoci da su ɗauki ƙarin matakan gaggawa na yaƙi da sauyin yanayi. Ya buƙaci ƙasashe da su gaggauta bayyana shirye-shiryensu na rage yawan hayaƙi mai gurɓata yanayi fiye da waɗanda suka ɗauka a baya. Sai dai daftarin bai kira da kakkausar murya ba na a rage yawan amfani da kwal da sauran makamashin da ake haƙowa. Haka zalika, daftarin ya nemi manyan ƙasashe da su ƙara tallafawa ƙasashe matalauta wajen yaƙi da sauyin yanayi. To shekaru 10 da suka wuce an bullo da wani shiri na raya ƙauyuka a duniya inda ake amfani da wasu dabarun zamani wajen noma a cikin yanayi mai tsauri. 11 daga cikin irin waɗannan ƙauyuka suna nahiyar Afirka ne. Gade Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Mazauna yankin na haƙa suna waƙa cikin zafin rana kafin faɗuwar damina. Idan ba su kammala haƙar sabbin ramuka a kan kari ba, to ruwan sama mai ƙarfi zai yi awon gaba da dukkan yankin. Galibin mazauna nan sun dogara ne da noma wajen samun kuɗaɗen shiga. To amma a kulliyomin farin da ake yi akai-akai da dogon rani na sa gangaren dutsen Usambara a Lesotho ya zaizaye, kenan ba za a sami wadatar abinci ba. Sai dai rayuwa ta soma sauyawa shekaru 10 da suka wuce, lokacin da mazauna yankin suka fara samun horo kan gina wuraren noma masu faɗi a gangare. Wannan na rage kwararar ruwan sama, wanda hakan kuma ke takaita zaizayar ƙasa.
Hali ilikuwa ngumu sana.
Rayuwa na da wahalar gaske a da, kuɗaɗen shiga kaɗan ne. Bayan mun bullo da noma a gangare, idan mun shuka bokiti ɗaya na iri muna iya samun har buhu 3. A yanzu ana kula da yankin sosai, kuma akwai abinci a wadace.
A cewar mutanen, da ba don irin wannan noman ba, to da ruwa ya yi awon gaba da dukkan yankin. Mutanen sun kuma soma dashen itatuwa a zagayen wannan yanki mai tudu da gangara. Itatuwan na yin tasiri akan yanayin ruwan sama da kuma daidaita kwararar ruwan kogi. Al'ummar ta kuma koyi wasu dabarun noma masu alaƙa da yanayi, kamar shuka amfanin gona masu jurewa yanayi irin su dankali da albasa.
Mradi huu umeleta tija.
Yanzu manoma za su iya girbe amfanin gonarsu, suna sayar da wasu a kasuwanni daban-daban, ciki har da Dar es Salaam. Kuɗin da suke samu na taimakawa iyalansu wajen biyan kuɗin makaranta da sayan taki da inganta nomansu.
A wani ɓangare na shirin farfaɗo da filayensu, mazauna yankin sun gano hekta sama da 200,000 da ke buƙatar a sake inganta su. Mutanen Usambara sun ƙudiri aniyar sake raya dukkan wannan yanki nan da shekara ta 2030. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, to amma wannan al'ummar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen sake raya waɗannan tsaunuka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban kwamandan rundunar sojin Amurka da ke Afirka ya yi gargaɗin cewar idan 'yan tawayen Tigray suka kama Addis Ababa, babban birnin Ethiopia, jama'a za su iya fadawa cikin mummunan halin kakanikayi. A wata hira da BBC a sansanin sojin Amurka da ke Djibouti, Janar William Zana ya bayyana damuwarsa game da rikicin wanda ya ce zai iya shafar dukan ƙasashen yankin.
Ƙasashen yammacin duniya da ke cikin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da Belarus bisa rincaɓewar matsalar 'yanci rani da suka makale a iyakata da Poland. A wata sanarwa, Amurka da Tarayyar Turai sun zargi gwamnatin Belarus ɗin da yin zagon ƙasa ga iyakokin Tarayyar Turai. Sai dai Rasha, wadda ita ce babbar ƙawar Belarus ɗin, ta yi watsi da zarge-zargen. Wani taron ƙasa da ƙasa akan Libya da aka yi a birnin Paris na Faransa ya nemi da a yi aiki sau da ƙafa da shirin kawo ƙarshen rikicin siyasar da Libyar ke fama da shi. Manyan ƙasashen duniya sun nemi a saka takunkumi akan duk wanda zai kawo cikas ga shirin zaɓen ƙasar ta Libya, wanda aka shirya za a fara ranar 24 ga watan Disamba mai zuwa. A ƙarshen taron, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kira ga Rasha da Turkiyya da su janye sojojinsu na haya daga ƙasar ta Libya ba tare da ɓata lokaci ba. To a kwanan baya ne wakiliyar BBC Orla Guerin ta tattauna da ministar harkokin wajen ƙasar ta Libya Najla El Mangush a birnin Tripoli. Ta fara ne da tambayar ta ko tana ganin zaɓen da za a yi a ƙasar zai kasance na gaskiya da adalci.
I hope we're going to be free and fair.
Muna sa ran a yi zaɓe mai adalci. Kamar yadda kika sani, muna da ƙalubale na tsaro da sauransu. Amma ina fatan hakan ba zai shafi zaɓen ba.
Kamar baki da ƙwarin gwiwar za a samu zaɓe mai adalci.
Well, free and fair, it's
Sa ran samun zaɓe na adalci cikin lumana a lokacin da ƙasa ke ƙoƙarin farfadowa daga yaƙi ba ƙaramin abu ba ne. Ina la'akari ne kawai da yanayin da ake ciki. Idan ana son zaɓe mai inganci, sai ka tabbatar da cewa an tafi da kowa wurin shirya zaɓen ba tare da shakku ko damuwa ba. Tare da sanin cewa akwai rikita-rikita na gwamnati, wanda hakan zai iya shafar adalci a zaɓen.
Menene kika fi fargaba? Janar Haftar, wanda in banda kwanan nan bai tsagaita wurin kaiwa birnin nan hari ba ko katsalandan daga Rasha, wani kike fargaba?
I cannot really name a specific group. I may say
Ba zan iya cewa ƙungiya kaza ko kaza ba. Kamar yadda na ce, idan akwai takaddama kan mulki, idan akwai mukamai a ko'ina, idan ana samun katsalandan daga waje ko cikin gida, to hakan zai iya yin karan tsaye ko hana a samu zaɓe mai adalci.
Lead to unfair election.
Wani zai ce Libya ta kwashe shekara 10 cikin tashin hankali da rashin zaman lafiya. Akwai mummunar rarrabuwar kawuna tsakanin ɓangaren gabas da na yamma, ga majalisu biyu daban-daban. Ta yaya za a iya samun yin zaɓe a faɗin ƙasar wanda zai zamo mai adalci?
I think we need to encourage people to participate.
Ina ganin kamata a ƙarfafa mutane gwiwa su shiga harkar demokradiyya.
The key
Domin samun halastacciyar gwamnati ginshiƙi ne wajen zaman lafiya da wanzuwar demokradiyyar ƙasar.
Kina riƙe da muƙamin ministar harkokin waje a lokaci mai matakar sammatsi. Me ya fargabarki game da makomar Libya?
My biggest fear as a Libyan citizen.
Babbar fargabata a matsayin 'yar Libya kuma mai riƙe da mukami a wannan gwamnati shine kada zaɓen nan ya haifar mana da yaƙin basasa.
Kina ganin wannan barazana ce?
It's really dangerous. Civil war means
Wannan babban haɗari ne. Yaƙin basasa zai mayar da mu baya sosai. Duk da abin na tafiyar hawainiya, amma muna samun ci gaba. Abin da ya kamata mu ƙarfafa ta hanyar zaɓe.
And enhance through election.
Idan zaɓen ya ci tara aka kasa samar da sabuwar gwamnati da za ta zama karɓaɓɓiya, shin hakan zai zamo ƙarshen ƙasar?
There is no last moment. There is no last moment.
Babu batun ƙarshe a nan. Babu wannan batu.
I think Libyans deserve now.
A kowane lokaci muna fatan alheri ne. Kuma ina tunanin yanzu al'ummar Libya sun cancanci su zauna lafiya da lumana. Suna buƙatar rayuwa ta mutunci.
They want to live with dignity.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Haka za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jor Kulbali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.